Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ‘yan uwa, dangane da magana da na yi akan abin da Profesa Makari ya faɗa, a gurguje ina so mutane in ba da wata amsa guda biyu. Masu cewa ai mun yi tsararo, mun yi kaɗan mu yi wa Profesa Makari raddi. Na ɗaya kenan. Na biyu, da kuma masu cewa abin da ya faɗa muna ganin Allah ba da iko akan komai. To akan wannan zan ba da amsa. Duk da na ga malamai na irin su Shak Musa Asadus Sunnah, Yusuf Musa Asadus Sunnah Kaduna, ya yi magana warkakkiya wacce na ji daɗin martanin da i ƙwarai da gaske, wanda shi bai ma kore ba. Ya ce idan ma abin da ya faɗa ya tabbata, to ba karama ba ce ba, dan ya saba wa koyarwar Annabi. Kaga asara ce ba karama ba. Ina jin yan uwa sun fahimci wannan. To amma ni abin da nake so in faɗi shine, yan uwa, ku ringa bambance tsakanin raddi da kuma magana wacce take ta ra'ayi. Abin da Makari ya faɗa ba magana ce ta ilimin hadisi ko ƙur'ani ko wani ilimi daban ba. Labari ne wanda labarin nan shi ma har rantsuwa yi. To kaga inda nassi ya kawo baya buƙatar ya rantse. Kenan saboda ya san ba nassi ya kawo ba, shine ya sa ya rantse, domin tunda ba nassi ya kawo ba, ya san kana da ikon ka yadda ko ka ƙi yadda. In ba haka ba, idan na ce ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Kai. Idan na ce ƙul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne, ai ba na buƙatar rantse saboda nassi na bayan. Amma idan na zo zan ba da labari wani kakana ko wani malami na yana zaunawa akan buzu, buzun ya ɗan tahi sama, wataƙila ina buƙatar in rantse ko in ba da hujjojin da za a yi da ni. Shi yasa shi kansa da dan haka ku ringa fahimta. Ba mas'ala Profesa Makari ya ɗauko ta ilimi ya naƙashe ta Abu Salma ibiyu ike bi ta kai ba. A na yi kaɗan, na yi tsararo, in ma kuskure yi akwai malamai na za su yi magana. Ta yi su ringa fahimtar wannan. Labari ya kawo, kuma labarin nan da ya kawo, rantsuwar da i a ƙarƙashin labarin tana nuna shi ma ya san abin da ya kawo abu ne da zai iya sa wata zuciya ta ƙi yadda. Na fata yan wasu fahimci wannan. A bisa ga wannan nake so in wayar da kan al'umma cewa mu ringa bambance tsakanin mas'ala ta raddi da ra'ayi. Yanzu akwai malami na, in an ce Makari ɗan ɗariƙa ne, akwai malami na, a Malam Lawan Triumph. A wani lokaci an ga ina saba mar a ra'ayin siyasa. To idan na yawa Profesa Makari, idan wancan abin da kaga in abin da na yawa Makari dan yana ɗariƙa ne, to shi kuma Malam Abubakar Triumph fa, Malam Lawan Triumph fa, ku fahimta, Triumph, Malam Lawan Triumph malami na ne, na yi tsarara, na yi kaɗan neman raddi, kuma iya cikin malamai da nake girmamawa. Dan ni ina jin a malaman Izala ma, tun da Sheikh Jafar ya mutu, ba a samu wani mutum da Allah ya yi baiwa ta harshe da isar da Hausa, ba ina nufin ba mai iliminsa ba, baiwa ta Hausa, harshe, balaga, ya isar da sako ka gane abin da yake nufi. Tunda Jafar ya mutu ba mu samu kamar Lawan Abubakar Lawan Triumph ba. Allah ya ƙara man lafiya. Kun fahimta? Bayan Lawan Triumph ya zo ina kashe wata mas'ala ta ilimi a Ƙur'ani, a hadisi, a luga, a nahawu, a kowane fanni na addini, na yi kaɗan na zo na ce zan wa Malam Lawan Triumph raddi. Don haka wanda yake fahimtar kai Junaidun nan ba da kunya, wai Lawan Triumph ma yake wa raddi, wannan jahili ne ko kuma muki. Ba raddi nake ma ba. Ka taɓa jin Abubakar Lawan Triumph ya yi wata fatawa na zo ina saba mar? Ni me na sani? Ka taɓa jin? Dan na taɓa haɗuwa da wanda ni da shi ma ya ce min, kai yanzu Lau Abubakar Triumph kake wa raddi? To kawai na san jahili ne wanda shi bai san mai raddi ba. A siyasa, ra'ayi na siyasa, ko shugaban Izala na ƙasa ya fito a ɗan Gandujiya, na fito a ɗan Kwankwasiya, ai ina ganin mun saba, za mu iya sabawa a zance. Ba haka bane ba? Ni kuma a bisa ga fahimtata, Triumph ɗan Gandujiya ne. Ban sani ba ko yanzu dai da aka faɗi zaɓe ya dawo. Amma a fahimta ta ɗan Gandujiya ne. Ni kuma ba a fahimta ba, a zahiri kowa sani ɗan Kwankwasiya ne. To idan na saba mana a ra'ayin yana Gandujiya, to in ba zan saba ma ba, to ai koma Gandujiyar.
Ai in dai ba zan saba wa malami na iya gandu ɗan iya Gandujiya ina Kwankwasiya ba, to ai mun yi ittifaki, sai in koma kuma Gandujiya ni ma. Ban sani ko mutane sun fahimci wannan. Dan haka mutane su fahimci cewa na ka iya sabawa mutum akan wata mas'ala da ta shafi addini, a ce ka yi mar raddi, mistawar ka ta kai ko bata kai ba. Ka kuma iya saba mar a abin da yake abu ne da yake da alaka da ra'ayi. Kaga siyasa abu ne da yake da alaka da ra'ayi, abu ne da yake da alaka da ra'ayi. Idan ban yi ga siyasar a Malam Lawan Triumph ba, ba wanda zai ce na fita daga Izala. Iya cikin ma abin takeici, ina Kwankwasiya yana Gandujiya, ka yi mamaki dan na saba mar. Ya ba zan saba mar ba, shi ma ai ya saba mu. Wannan dai a taƙaice shine. Don haka Makari labari ya kawo, labarin da ya kawo kuma ya yi nesa da hankali. Masu cewa kuma iya daga ba abin da Allah ba zai ba, haka ne. To kenan matsafa ma ba laifi suke ba kenan. Dan yanzu ana iya yin tsafi, ina nan Kano, wani zai iya yi min tsafi yana daga Abuja. Idan ya yi nasara kuma Allah ya bashi sa'a ya yi tsafin a daidai, sai ido na ya rufe in daina gani. Ana iya yi, shi ma ya zama babu laifi, gaskiya ne tsafi kenan. In na ce ba gaskiya, in na ce a'a kaza, wato na ja da ikon Allah kenan. Mutane, ka ga mutum da wayayye, da ka ga mutum wani ma in yi ma comment, in ka buɗe profile ɗinsa ka ga hotonsa, yanayin sai ya fi ka hankali. To ka san mahaukaci a riga iya da wahalar ganewa. A to ai mahaukaci a riga kaga shi ba tsince tsince yake ba, duka yake ba, ba zubar da yawu yake ba, ba iya da wahalar ganewa. To amma alhamdulillah, in dai mutum yayi magana, to dama a nan ake gane mai hankali da mara hankali, ana ake ganewa. Da mutum zai zo gaban ka ishiru, ba za a gane jahili ne ko mai ilimi ne, mahaukaci ne ko mara hankali ne. Amma magana ɗaya biyu, in dai ka ba dan uwansa ba ne, za a gane waye shi. Yana yin magana za a gane waye shi. Saboda haka wannan shine karanta Alƙur'ani ka sauke shi a cikin minti 30. To ni ina ganin wannan abun idan ma ya faru ba karama ba ce ba, ƙasƙanci ne, domin ya saɓawa tafarkin Manzo sallallahu alaihi wasallam, kaga ya zama ƙasƙanci. Da haka ƴan uwa su fahimci wannan. Kuma a ƙarshe abin da nake cewa, ba burinmu ba ne mu ga wani abu da za mu yi raddi. Mun fatan mu ma a ce wannan kafa ta social media a ci gaba da ƙaruwa da abubuwa na alkhairi ga juna, a manta da maganar ɓangaranci, duk da na san wannan abin iya da wahala, iya da wahala. Duk mutumin da kuka sha bamban a aƙida, iya da wahala ku haɗa kai. Allah ya ji kan Malam Jafar, ya ce sai dai haɗin baki. An haɗa baki kuma wannan dole sai an rabu wata rana.